Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nisan Jifa, wallafar Maman Boy. Gida muka koma gaba ɗayan mu, Mama da Hindu suke ta duba kayayyakin da ke cikin ledojin. Kayan sakawa ne a tamfofi da laces tsadaddu kusan set 18, sai cosmetics da tarin turaruka masu tsadar gaske. Ledar da ke hannuna kuwa kwalin wata tsadaddiyar waya ne. Ko da Hindatu ta buɗe haka ta dinga santin wayar ƙirar iPhone mai ruwan toka. Wai ita ce top, ita ake yayi. Kuɗin kanta wayar ya ta sama miliyan 1 da wani abu. Ni kuwa farin ciki da mamakin sayayyar nan duk ya cika mun zuciya. Na dube su na ce, wannan sayayyar ta yi yawa mama. Na ƙara she maganar ina mayar da duba na ga mama. Jinjina kai ta yi kafin ta ce, ni ma dai abin nan ya bani mamaki. Dubi yanda ya kashe kuɗaɗe kamar baya so. Hindatu ta karɓe zancen da faɗin, to ai mama wannan ba komai ba ne a wurin mutum kamar sa mai arziki da kuma sarauta da son kyautatawa, bare kuma ga abin da yake muradi. Ta yi da maganar tana kallo na tare da kashe min ido alamar zolaya. Murmushi na yi na ɗan harare ta. A nan muka ci gaba da duba kayan. A ciki na fitarwa da Hindu set 5 na ɗibar mata mayuka, tarurruka da tarkacen kayan makeup. Tun bayan barin Gimbiya Bilkis daga falon Yarima, kai tsaye sashin Hajiya Suwaiba ta yi. Tana shiga ta tar da ita a falo tana kallo, yayin da ɗaya daga cikin hadimanta ke zaune tana matsa mata kafafunta. Wani irin kuka ta saki kafin ta zauna tana ci gaba da kukan nata. Cikin tashin hankali Hajiya Suwaiba ta zame kafafunta ta duba hadimar tare da yi mata nuni da ta fita kafin ta maido da dubanta ga Balkis. Me ke faruwa Balkis? Ta yi tambayar tare da tsare ta da idanu tana jiran jin abin da zai fito daga bakinta. Sai a lokacin ne Balkis ta tsagaita da kukan ta soma faɗin, Ummi na gaji, wai yaushe ne zan samu gurbi a zuciyar Yarima? Dan ina son sa sai ya zama silar da zai dinga wulaƙanta ni? For what? Ba zan iya ba. Zan taushi zuciyata ta hakura da shi in koma garinmu domin ni na girma a wulaƙanta ni. Cikin tsabar takaici Hajiya Suwaiba ta dubi Balkis da ke ta faman sharar kwalla ta soma cewa, ke dai shashasha ce wallahi, kuma san baki iya cin kwan makauniya ba. Na faɗa miki sai kin bi komai a sannu, amma wannan zafin kan naki shike daƙile nasarar ki. Na kuma faɗa miki wannan nuna isar da nuna ke ɗin wata ce a gaban sa sai kin daina, domin duk zafin kanki ya fi ki. Hankali ne da ya fi ki yasa ya ɓoye nasa. Idan kuma isa kike ji da shi ya dame ki, tunda a cikin masarautarsa kike ba taki ba. Shi mai son kama tsuntsu cikin salon dabara da kwantar da kai yake yi dan ganin ya kama shi. Ta ƙara shi zancen cikin sigar lallashi. Yanzu ummi na ci gaba da kaskantar da kaina kenan a kansa yana yi min yanda ya ga dama. Cewar Balkis tana tsare Hajiya Suwaiba da idanu. Kwarai kuwa, amma idan jin kanki ya barki kin yi hakan ko? Cewar Hajiya Suwaiba zuciyarta na mata wani irin zafi. Tunda Yarima ya zo duniya ya zame mata bala'i, kullum cikin tunanin rusa shi take yi. Ta kuma yi alƙawarin matuƙar Yarima Mus'ab ya auri wata ba Bilkisu ba sai dai a yi biyu babu. Baki ɗayansu sun yi shiru, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Washe gari kamar yadda Yarima Mus'ab ya sanar da zuwansa, ƙarfe 5:30 motarsa ta yi fakin a ƙofar gidanmu. A daidai lokacin sakonsa ya shigo wayata da yake wayar na hannuna, kai tsaye na buɗe saƙon. Ranke daɗe, ina ƙofar gida. Murmushi na ɗanyi, na sauke ajiyar zuciya, na zura hijabi na, na sake marzaman leɓe, na fito dan dama a shirye nake. A kicin na samu mama tana ƙoƙarin ɗora girkin dare. Na sanar mata zuwan Yarima. A dawo lafiya ta yi min, ta ƙara jaddada min na isar da godiya akan ɗawainiyar da ya yi. Wani lokacin cikin nutsuwa na tunkaro inda motar take, kasancewar yana cikin motar ne bai fito ba. Yarima kuwa tun fitowar Hibba ya kafe ta da idanuwa, yadda take tafiya a hankali yana matuƙar ɗaukar hankalinsa. Soyayyar da yake mata daɗa fuskar zuciyarsa take yi, ji yake yi kamar ya ɗauke ta ya kai ta gidansa. A lokacin bai da wani fata ko buri da ya wuce ya mallaki Hibba. Daidaita nutsuwarsa ya yi, ya ɗan ɗauke idanuwansa a kanta lokacin da driver ya buɗe mata motar ta shiga. Ni kuwa yanda ya ɗauke idanunsa cikin basarwa ya saka ni kallonsa sosai. Ya yi min masifar kyau, duk da dama tun asali shi ɗin kyakkyawa ne, amma na lura duk suturar da ya saka da kalar kyan da take fito masa da shi. A sanye na yi sallama ya amsa yana murmushi. Bayan mun gama gaisawa, kaina a ƙasa na so yi masa godiya akan abubuwan arzikin da ya cika mu da su. Murmushi na yi, ya sauke ajiyar zuciya ƙasa ƙasa ya ce, zan fara hukuncin godiyar nan fa domin ta yi yawa. Murmushi na yi na ɗan saci kallonsa na gani ɗin yake kallo. Na yi saurin yin ƙasa da idanuna don wani irin yanayi nake tsintar kaina a duk lokacin da na sarka idanuna a cikin nasa. Na buɗe baki a hankali na ce.
A gafarce ni ranka ya daɗe. Ɗora hannunsa yayi akan labbansa kafin ya dube ni ya ce, kin manta alƙawari ko? Na yi saurin girgiza kaina. To ina jiran ki, sunana na musamman. Ya faɗa yana jefo min wani irin kallo. Yanda ya tsare ni da mayin idanuwansa, ba ni da zaɓi da ya wuce na yi abin da yake so. Muryata na rawa na ce, Nurul Qalb. Na ƙarashe maganar tamkar mai koyon magana. Wani irin farin ciki ne mai tattare da mamaki na ga ya sake wanzuwa a fuskarsa. Hibba, wannan shine sunan da Muhibba take kira na da shi. Me yasa komai naku ya zama na musamman ne? Wani irin yanayi na ji zuciyata ta shiga. Na dube shi na mayar da kaina ƙasa na ce, zan canja maka. Ya ce, me yasa? Ya yi tambayar yana tsare ni da ido. Na ce haka nan, ina so ni ma in baka wanda zai tsaya a zuciyarka. Ni kaina ban san lokacin da na farta hakan ba. Sai ji nan yana murmushi mai sauti, ga dukkan alamu ya fahimci yanayin da nake ciki. A cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta yi nisa da soyayyar Yarima. Ba ma iya kwana ɗaya ba mu ji muryar juna ba. Ya koyar da ni tsantsar sansa, ya sabar min da jin muryarsa, ya sabar wa idanuna da ganinsa, ya kuma raina zuciyata da tsantsar soyayyarsa. A cikin wannan lokacin ne kuwa Yarima ya gabatar da neman aure na ga iyayena. Dan tun kafin lokacin sun gama shaida shi da arzikinsa, dan yan uwan mahaifina babu wanda bai yi wa babbar kyauta ta manyan kuɗaɗe ba. Mama kuwa ya mallaka mata ɗaya daga cikin gidajensa da ke layout. A ranar mama ta yi kukan farin cikin da ba taɓa yin irinsa ba, ta kuma ce sai a biki za ta tare. Cikin ƙanƙanin lokaci Yarima Mus'ab ya sauya mana rayuwa, ya haskaka rayuwata da ta iyayenmu. A wannan lokacin ne mai martaba ya turo wakilansa suka nema masa auren Muhibba a gurin Baba Yahaya da shi da sauran 'yan uwansa. Wakilan mai martaba ba su bar gidan Baba Yahaya ba sai da aka tsayar da ranar auren sati 4 masu zuwa, domin ba sa buƙatar komai daga gurin iyayen Hibba sai ita kanta Muhibbar, don komai akwai a gidan. A take kuma suka bayar da sadakin Muhibba ₦200,000. Malam Yahaya kuwa sai da suka raka wakilan mai martaba har bakin motocinsu kafin suka yi sallama cikin mutunta juna suka rabu. Soro ya dawo ya daɗe tabarmin da ya shimfiɗa musu ya shigo cikin gida cike da farin ciki. A bakin ƙofar kicin da Habi ke ciki tana girki ya tsaya tare da zara hannu a aljihu ya kwaɗa wa Habi kira. Fito ki ga sadakin yarmu da muka karɓa a yanzu. Ta fito daga kicin ɗin tana kallon damin kuɗaɗen da Malam Yahaya ke juyawa. Dan taɓe baki ta yi ta ce, har nawa kuka yanka sadakin? Na ga mazajen kuɗi a hannunka kamar waɗanda suka sai da shanu. Murmushi ya dube ta ya ce, ai ba mu yanka da yawa ba Habi, 200,000 ne muka yanka. Su kansu sun yi mamakin yadda muka yanki ƙasa da abin da suka yi tunani, mu kuma dama albarka muke nema. Abin da Habi kawai ta faɗa kenan kamar mai ciwon haƙori. Tana ƙoƙarin komawa kicin ya ce, yanzu abin da zai faru ba ɓata lokaci, zan je na danƙa wa yarinya sadakinta. Ya faɗa yana ƙoƙarin shigewa ɗaki domin ya shirya. Da kallon takaici Habi ta bi bayansa yanda yake wani rawar ƙafa, hakan ba ƙaramin ƙona mata rai yake yi ba. Tana nan tsaye ya fito ya fice daga gidan. Wani takaitaccen murmushi ta yi tare da faɗin, a dai yi magani. Tana faɗin haka ta koma ta ci gaba da harkokin gabanta. Ni ko ina tsaka da shara na ji sallamar Baba Malam Yahaya, na amsa masa ya shigo, na gaishe shi cikin girmamawa. Ya amsa fuskarsa cike da fara'a. Mama da ke ɗaki ta fito ta yi masa maraba, ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu suka zauna. Bayan sun gaisa ne ya dube ni ya ce, ke Muhibba, ajiye tsintsiyar nan ke ma ki zo. A sanye na zo na zauna a gefen mama. Yi gyaran murya ya soma magana da faɗin, to ga sadakin Muhibba an kawo, an kuma saka rana sati 4 masu zuwa. Kin san gidan sarauta yanda yake, ba sa buƙatar dukkan wani tarkacen kayan ɗaki, sun ce komai akwai. Kin ga mu ma sun hutashe mu da buga-bugar yanda za a yi mata kaya. Saboda haka na ga dacewar a danƙa wa yarinya sadakinta, tunda ba za mu yi kayan ɗaki ba, bare mu cika da sadakinta a yi mata kaya. Ya ƙara shi zancen yana turawa da mama kuɗin a gabanta, ya ɗora da cewa ga su nan ki ƙirga 200,000 ne cif cif, ki baiwa yarinya sadakinta. Cike da gamsuwa da kalaman Malam Yahaya, mama ta dube shi ta ce, to Ubangiji ya ba da ladan zumunci, ai ko ba ƙirga ba tunda ka faɗa shi kenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Malam Yahaya ya amsa da amin kafin suka yi sallama ya koma kasuwa. Zuba wa kuɗin idanu mama ta yi, farin ciki mara misaltuwa fala zuciyarta. Ashe dai tana da rabon ganin wannan rana da za ta aurar da Muhibba. Ta yi saurin goge ƙwallar da ta zubo mata. Ta dube ni da nima irin tunanin da take yi shine a zuciyata. Miƙo min kuɗin ta yi tare da faɗin, to Muhibba ga haƙinki. Na yi ƙasa da kaina na ce, mama ban san me zan yi da waɗannan kuɗaɗen ba, kawai ki bar su a hannunki. Numfasawa mama ta yi ta ce, to shikenan zan ajiye a hannuna, ga hidima tafe, duk lokacin da buƙatar ta taso miki sai ki yi magana. Ta faɗa tare da ɗaukar kuɗin ta shige ɗaki. Na bi bayanta da kallo, lokaci ɗaya na limshe idanuna tare da sauke ajiyar zuciya. Ina jin wata nutsuwa da farin ciki na ratsa zuciyata. Ta wani ɓangaren kuwa ina tunanin yadda zan yi rayuwa a mahalli na daban da yanayin gudanar da rayuwarsu ta sha bamban da ta al'umma. Bayan komawar wakilan mai martaba, tuni sarkin gida ya san halin da ake ciki, da rawar jiki ya je sashen uwar ɗakinsa Hajiya Babba wato Suwaiba, ya sanar da ita komai game da lamarin neman auren Yarima Mus'ab. Hankalinta ya yi mugun tashi don bata yi tsammanin.
Wankin hula zai nemi kai su dare ba. Bayan sallar isha'i ta samu mai martaba a bedroom ɗinsa zaune yake akan sallaya yana lazimi. Ta samu guri ta zauna, zuciyarta na mata wani irin zafi. A lokacin da mai martaba ya kammala ya juyo ya dube ta tare da nazarin fuskar ta ya ce, "Hajiya Babba, lafiya kuwa ko wani abun ne ya faru?" Sai ta dan saita kanta kafin ta dube shi ta ce, "Allah ya taimake ka. Yanzu nake samun labarin cewa an je an nema wa Abba aure." Murmushi sosai mai martaba ya yi ya sake duban ta ya ce, "Haka ne, ina jira ne da safe sai in sanar muku." Kawar da kanta ta yi gefe, zuciyarta na ci gaba da tarari ta ce, "Amma ranka ya daɗe, menene makomar Balkis da na ɗauko tun bayan rasuwar matar Abba don a haɗa su auren nan da Abba? Tana son sa sosai, ita kuma ta fi dacewa da shi a matsayinsa na ɗan sarauta, ita ma kuma 'yar gidan sarauta ce. Ranka shi daɗe, abin da Abba ya yi wulakanci ne da cin fuska, kuma ban yi tunanin zai samu goyon baya daga gare ka ba." Ɗaga mata hannu mai martaba ya yi cikin ɓacin rai ya dakatar da ita, yana fuskantar ta ya ce, "Hajiya Babba, dan ranki ya ɓaci, ki san irin kalaman da za su na fitowa daga bakin ki, kin ji ko?" "Tuba nake yi mai martaba," ta faɗa cikin yanayin dagulewar zuciya. Cikin nutsuwa da son fahimtar da ita mai martaba ya so yi mata bayani. "Ba zan iya tilastawa Abba ya auri wacce bata kwanta masa a rai ba. Kamar yadda da shi ne ya tsinci kansa a soyayyar Balkis ita kuma ba ta son sa, to tabbas ba zan taɓa bari ya aure ta ba. Domin shi aure na zumunci wanda aka kulla shi bisa rashin soyayya da nutsuwar zuciya babu abin da yake haifarwa sai ruguza zumunci. Kuma banda abinki, ni kaina abin alfahari na ne a ce Abba ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan sarkin yamma. To kuma tunda babu soyayya a tsakaninsu, haƙurin shine yafi. Allah ya zaba mata wanda ya fi shi." Wata zazzafar iska Hajiya Suwaiba ta farzar daga cikin bakinta, ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Na barka lafiya." Tana faɗin haka ta fice. Da idanu mai martaba ya bi ta har ta fice, yana mamakin yadda take neman zafafa abin. Washe gari kuwa falon Hajiya Babba ya yi shiru, baki ɗayansu saka da warwara suke yi idan banda Balkis da take faman sharar kwalla. Hajiya Babba kuwa jiya ko rintsawar kirki bata samu ta yi ba. Sarkin gida wanda shine ke kawo rahoto ya duba Hajiya Babba ya ce, "Ranki ya daɗe, yanzu menene abin yi?" Ta dube shi cikin ɓacin rai ta watsar. Cikin ƙarfin hali ya sake cewa, "Allah ya taimake ki, ruwa fana neman ƙarewa ɗan kada. Ni a gani na a haƙura kawai, Allah ya huci zuciyarki." Sake duban sa Hajiya Babba ta yi cike da takaicin abin da ya fito bakinsa ta ce, "Wannan auren shine kaɗai abin da zan ribanta da shi a cikin gidan nan. Idan auren nan bai yiwu ba sai na jawo tashin hankalin da zai addabi kowa a gidan nan, ayi uwar watsi kowa ya rasa." Kuka mara sauti ne ya sake ɓallewa Balkis. Ta duba Hajiya Babba ta ce, "Wallahi ummi, da ni na ɗora wa kaina son sa da tar na jima da fidda shi a raina." Fuskantar ta Hajiya Babba ta ce, "Ba dan cikar muradin ki kaɗai nake haka ba, ni ma ina da ƙuduri akan haɗin auren ku. Ina so ne ki aure shi domin shine sarkin gobe a masarautar nan. Kin ga a cikin yaran da za ku haifa dole akwai magajinsa a ciki. A matsayin ki na 'yar 'yar uwata zan yi alfahari idan aka wayi gari masarautar Bendar ta jibanci ahalina. Wannan ita ce kaɗai ribar da zan samu a matsayina na wacce ko kwai ba taɓa sakawa ba a cikin gidan nan. Ina fatan kin fahimce ni." Sarkin gida ya tafe zancen da cewa, "Wannan gaskiya ne uwar ɗaki na." Sauki ajiyar zuciya Hajiya Babba ta sake yi ta dube shi ta ce, "Ka je rigar tudu ka sanarwa da mai turaka zuwa na gobe. An gama, ranki shi daɗe." Da hannu ta yi masa nuni da ya tafi. Cikin girmamawa ya cika umarninta ya fice ya bar su. Tana ci gaba da rarrashin Balkis. A kwana tashi sannan a hankali kwanakin biki na ta matsowa, dan abin da ya saura kuwa bai fi kwanaki 18 ba. Dukan wani shiri da ya kamata a yi wa amarya, mama ta zage ganin ta gyara ne, tun daga gyaran jiki zuwa gyaran gashi da magunguna iri-iri na mata. Banda fruits da nake yawan sha. Zuwa lokacin na canja sosai, fatar jikina ta murje ta yi laushi da santsi sosai, ga wani irin fitinannen kamshi da ya dawwama a cikina. Dan kuwa wata 'yar Maiduguri ce da ke ƙetaren unguwarmu mama ke tura na gidanta. Shi kansa gogon san Muhibba nema yake ya zauta shi, musamman yadda asalin kyawunta ya bayyana wanda yake neman hautsana tunaninsa. Ba zai taɓa samun nutsuwa ba har sai ranar da ya mallaki muradin zuciyarsa. Hindatu kuwa ta matsa sosai da maganar fitar da anko, dan yanzu an ajiye maganar nata ankon domin kuwa sai an fara nawa kafin nata bikin. Ga uwa uba events ɗin da ba mu fidda ba. Dan Yarima ya ce dukkan abin da muka tsara daga ɓangaren mu a sanar masa dangane da ɗaukar ɗawainiyar komai. Ni kuwa san babu wani event da na ji zan iya yi domin kuwa ban cika son gani na cikin taron mutane sosai ba. Ko shi kansa da ya tambaye ni nuna masa na yi babu abin da za mu yi sai wa'azi da za a yi kawai a makarantar mu. Bisa hakan shi ma ya ƙyale ni dan bai ga amfanin saka ni yin abin da bana so ba, musamman da ya ta'allaka hakan akan iskokan da ke kaina ne ba sa so. Amma duk da haka sai da ya ba mu kuɗaɗe masu yawan gaske ko da wani abin zai iya tasowa. Muna zaune a ɗaki ne da Hindu tana ta yi min ƙorafi. Na dube ta na ce, "Ni fa Hindatu, ki bar wannan maganar kawai, bana son taron nan. Kin san ban cika son ganin dandazon mutane ba." Taɓe baki Hindatu ta yi ta ce, "Gaskiya baki isa ba.
Haka za mu ci biki salin alin, babu kamu, babu dinner, babu ranar abokai? Ko ɗaya ne sai mun yi, tunda dai ga dama mun samu. Kawai za mu yi Friends Day rana ɗaya kawai Hibba. Babu yanda na iya da Hindu tunda ta nace. A nan ta rubuta yadda invitation card ɗin zai kasance. A ɓangaren Hajiya Babba kuwa, a washe gari tuni ta gama shirinta zuwa Rigar Tudu, sai dai ta sanarwa da mai martaba za ta je duba jikin matar Sanatar Bandiyar, wato ƙawarta. Ƙarfe 11:45 na safe driver ya kai ta Rigar Tudu. Zaune take a gaban mai turaka wanda kallo ɗaya zaka yi masa kasan kasur gumin hatsabibin boka ne. Sai da ta gama zayyane masa komai kafin ya yi wata wulakantacciyar dariya. Lokaci ɗaya ya tsuke fuska ya duba Hajiya Babba ya ce, "Ranki ya daɗe ya yi ƙarko, ki ƙara nisan kwana. Kin zo ne nan don a yi miki maganin Yarima, ko kuwa so kike yi a tilasta zuciyarsa auren 'yar ƙanwarki, ko kuma dai mai martaba kike so ya dawo a tafin hannunki? Idan kuwa hakan ne, waɗannan buƙatun naki ba za su taɓa biya ba, domin kamar yadda na sha faɗa miki a baya, gidan masarautar Bendar tsohon gidan sarauta ne da aka yi kafa-kafa a cikinsa tun kafin zuwan musulunci. A yanzu babu mahalukin bokan da zai iya karya wannan kafi, domin ko shi mai martaba ya taso ya iske wannan kafi ne a gidan. Hakan ya sa asiri baya tasiri ga duk ɗan da ya fito daga wannan masarauta, kamar yadda ba a sakin aure a cikin gidan masarautar Bendar. Da za mu iya yi miki wani abu, da sama da shekaru 35 masarautar Bendar a hannunki take, sai yanda kika juya mai martaba da masarautar." Cike da karaya Hajiya Babba ta share kwallar ta zubo mata ta soma cewa, "Mai turaka, zuciyata a cinkushe take da bakin ciki, ka taimaka ka lalubo min wata hanyar ta daban, dan idan na yi sake a wulakancin rayuwata za ta kare a masarautar nan." Daga hannunsa mai turaka ya yi sama ya bugi ƙasa, kansa a ƙasa yana duban ƙasan kafin ya ɗago kansa ya duba Hajiya Babba yana murmushi ya ce, "Ki yi tsawon rai, akwai mafita, mafitar kuma ƙwaya ɗaya, kina da ragowar lokaci. Ita wacce Yarima zai aura kafin ya shigo da ita gidan, ita ma asiri ya ƙi tasiri a kanta. Ki yi ƙoƙari ki." Sai dakata da maganar tare da ɗaga hannunsa sama, sai ga wata kwalbar turare mai kyau ɗauke a hannunsa ya miƙa wa Hajiya Babba ya ci gaba da cewa, "Ki yi ƙoƙari wajen ganin kin yi mata kyauta da turaren nan kafin ya auro ta. Idan har ta yi amfani da shi, ba zan faɗa miki komai ba, sai dai zaki ji kuma zaki gani a aikace, wanda hakan shine rushewar dukkan wani farin ciki na Yarima. Ba zai amfana da komai ba dangane da aurenta face baƙin ciki da damuwa. Sauran aiki kuma zaki gani a bayyane." Da farin ciki fala zuciyar Hajiya Babba take duban mai turaka ta ce, "Ka faɗin duniyar nan, ka faɗi me kake buƙata daga gare ni, ni kuma zan yi maka shi har ma in ninka maka." Kwashewa da dariya mai turaka ya yi, ya sake duban ta ya ce, "Ki yi tsawon rai, aikin gama min komai yanzu, dukkan abin da zan yi miki girmama alaka ne kawai." Cike da gamsuwa Hajiya Babba ta gyaɗa kai kafin ta buɗe jakarta ta ɗebo mazajen kuɗaɗe ta bashi wanda bata san ko nawa ba ne, ta yi masa sallama. A ɓangaren Muhibba kuwa, komai na hidimar biki yana tafiya yadda ya kamata. Hindu ce kan gaba da komai, dan idan ta Muhibba ce babu wani abin da za a gudanar na ƙayata biki. Yar ƙaramar walimar da suka yi ta ƙayatar da masu kallo har ma da mahalarta bikin, komai ya fita yadda ya kamata. Mama kuwa saura kwana 6 biki ta tare a sabon gidan da Mus'ab ya mallaka mata tare da 'yan uwanta guda uku, Mama Hajara da Mama Hauwa wato Maman Katsina, sai Mama Halima da suka zo biki. Gidan yayi kyau sosai, flat ne mai ɗauke da manya-manyan ɗakuna guda uku, sai ɓangaren baƙi da kicin wanda babu abin da Yarima Mus'ab bai saka a ciki ba, domin har da furniture da komai na buƙata akwai a cikin gidan. Haka babban falon gidan ya saka an ƙawata shi da kujeru na alfarma, sai kuma dining area wanda shi ma aka ƙawata shi. Haka kuma matsakaicin harabar gidan an ƙawata shi da shukokin furanni tun daga bakin gate har zuwa ƙarshen compound ɗin. Komai sai dai hamdala, dan a ranar mama har kukan farin ciki sai da ta yi. Rayuwa ta sauya musu a lokaci guda. Yan uwa da abokanan arziki kowa ya zo ya ga gidan sai san barka. Inna Habima ta karkare ta yi yaƙi da zuciyarta, ta zo ta ga sabon muhallin mama. Sai dai yanda mama ta yi tunanin za ta ga yanayin Habi ya canja, san bata ga hakan ba, sai nuna zallar farin cikin da take yi akan hakan. Kwana 2 da tarewar mama aka kawo lefe wanda a gidan Baba Yahaya aka kawo shi kafin aka maido shi gidan mama. Akwatuna dozin biyu ne kowanne cike da sutura ta alfarma. Da yawan mutane mamakin yadda aka narka uwar dukiya a cikin wannan lefen suke yi. Bangaren sarƙoƙi, zobuna, yan hannu kusan duk daham da tagulla ne. Kaɗan ne a ciki na GL. Kaya dai ba a cewa komai sai san barka, domin dukkan wanda ya ga kaya sai ya tafi da santinsu. Naira ta koka a gurin masu hukunci. Saura kwana 2 ɗaurin aure Hajiya Babba ta tsara komai game da kyautar da za ta baiwa Muhibba. A zahiri kam ta zubar da makaman yakinta, yayin da a baɗini ta yi wa shirin nata take da wasa farin girki. Ba za ta dakata ba har sai ta cimma nasararta, ta kuma ga abin da zai ture wa buzo naɗi. Special gift ta saka aka haɗa mata da tarkacen kayan makeup wanda a ciki ta saka turaren da mai turaka ya bata, kuma shi kaɗai ne turare a cikin kayan cosmetics ɗin. Kai Tsaye sarkin gida ta tada ta haɗa da driver ya kai saƙon gurin Muhibba. Tana kuma ji a ranta daga nan komai zai canza. Ko da su sarkin gida suka yi fakin a bakin gate ɗin ƙofar gidan su Muhibba, hakan yayi daidai da isowar mai napep ɗin da ya ɗauko su maman Katsina da mama Halima daga kasuwa. Yanayin shigar sarkin gida da driver sa ya tabbatar musu daga gidan da suka fito. Ƙarasowa gare su maman Katsina ta yi, ta bar su Halima da ke ƙoƙarin salamar mai adaidaita. Da girmamawa ta gaishe su, ta ɗora da cewa, "Ranka shi daɗe, kamar yaro kuke nema ku aika cikin gida ko?" Murmushi sarkin gida yayi ce, "Haka ne, sako ne daga uwar gidan mai martaba ta bamu a kawo amaryar mu." Kallon mama Halima da ke karasowa inda take mamar Katsina ta yi kafin ta dubi sarkin gida ta ce, "Ai kuwa ranka shi daɗe, Muhibba bata nan, dan tare muka fita daga gida da ita. Ta fita tare da ƙawayenta, ka san sha'anin hidima." Jinjina kai sarkin gida yayi ya sake duban su ya ce, "To shikenan, amma ya kuke da ita?" "Ranka shi daɗe, ni kanwar mahaifiyarta ce, ita kuma wannan yayar mu ce baki ɗaya." Cewar yaya Halima tana nuni da mamar Katsina. Sai da sarkin gida ya ɗan yi nazarin su kafin ya buɗe mota ya ɗauko wata matsakaiciyar leda ya miƙa wa maman Katsina, ya kuma tabbatar musu da cewa a tabbatar an damƙa saƙon nan ga Muhibba. Sai da ya ga shigar su gida kafin ya shiga mota yana murmushi. A harabar gidan suka yi kicibis da Muhibba tana ƙoƙarin fita, tana gyara mayafin bakar doguwar rigarta wadda ta yane kanta da shi. Maman Katsina ta dakatar da ita da cewar, "Ke kuma ina zuwa haka?" "Zan je na karɓo caja ta ne, na barta a jakar Hindu. Ai na ɗauka ba ku dawo ba. Yanzu nan aka bada sako a baki, ki biyo ni cikin gida." Babu musu na bayan su, ina tunanin wani irin sako ne haka. Kai tsaye ɗaki na muka wuce da maman Katsina, kasancewar gidan namu ya fara tara baki. Miko min leda ta yi ta ce, "Wani ne ya kawo, ya ce a baki sako daga uwar gidan mai martaba." Jikina a sanyaye na karɓi ledar, na zauna a bakin gado ina ƙoƙarin buɗewa. Maman Katsina da ta zuba min ido ta numfasa tare da kiran sunana ta ce, "Hibba, kin yi sa'a a rayuwa. Hakika mutanen nan na ƙaunar ki, gashi san ba sa kyamatar talaka. Daga ɓangaren ki, dan Allah karki ba mu kunya, duk da bani da haufi a kanki." Cike da jin kunya na yi ƙasa da kaina ina gyaɗa mata kai. Ficewar mamar Katsina ya sa na mayar da hankali na wurin buɗe ledar da aka yi rafin ɗinta a matsayin gift. Mayukan shafawa ne sai wasu nau'in kayan kwalliya. Ni kam ire-iren kayan nan har sun yi min yawa. Kawai na yanke shawarar zan ajiye wa Hindu. Yar karamar kwalbar turaren da na gani kawai na ɗauka saboda ina son turare. A hankali na buɗe bakin turaren na ɗan shaƙi ƙamshin sosai, na ji turaren ya yi min daɗi. Na ɗauka na saka a wardrobe a cikin kayana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.